Ba sabon shiga ba ne ɓarawo da sallama. Wannan ya san yadda zai shiga. In ma so yake ɗan yi gulma, ya san yadda zai gulmarsa. Ka san wani bawan Allah ne yana da mata guda biyu. Kullum idan ya zo ɗakin wacce yake so shine a farko, ɗakin wadda baya so ita ce a ƙarshe. Da haka in yana nan ɗakin ya zo da namansa, kaga kawai shiga zai yi. To ran da yake can ɗakin kuma ya fi so ya ba wannan naman. Da haka in ya tashi sai ya wurga mata sai ya wuce. To wata rana ya je wurgawa, ashe suna ɗakin wannan wacce ya fi so ɗin. Da ya wurga naman sai wuce can ɗakin, sai ga bai ga kowa bai leƙa ban ɗaki ga ba kowa, ya leƙa kicin ga ba kowa. Yana zuwa, kasan namiji da wayo, sai ya shigo da gudu ya ce, "Dama wurgo muku ne, ina tunanin za ku tsorata." Eh, ai duk namiji, barin gama, duk zafin kan mutum, duk zafin kan mutum, da yadda zaka mutum ya rena gwamnati. Kai kana tsoron ka faɗi wata magana, ga shi ya faɗa kansa tsaye kuma ya kwana lafiya. To a waje yake wannan, in ya shiga gida romo ne. Malam, ko ba haka ba? Yawwa, kaga ya ce shaida ne shi akan cewa haka ne. Bai sai je gidansa, shi gida dole sai da siyasa. Duk zafin kanka sai kai siyasa. Ko duk wanda ka ji ya ce ma ba tsoron matarsa, to ƙarya ma, yana tsoron ta. Akwai abin da in ya zo sai ya dan waske, ba zai yi shi kai tsaye ba. Kowaye na gaya ma. To a wannan gabar, wato muna yara, akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi sunansa ba. Wallahi duk ran da ya fito waje, a unguwan mu yake, kayan miya yake sayarwa. In dai ya fito waje to sai ya faɗa da wani, tsoronsa ake ji. Ina ƙaramin yaro sai mahaifiyata ta aike da gidansu su nono, ana sai da nono. Shi yana sai da nono kindirmo, matarsa ma tana sayarwa. Da ya je ya ɗauka zai bani, ba ce, "Kai, kawo shi nan." Sai miƙa mata kwano na da kuɗin a nata ta bani. Tsoro na farko kenan. Kuma akan ido na ce mai ya share garken tumakanta, na ga ya ɗauki tsintsiya je yana sharewa. Ina da na samu mamanmu, na ce, "Hajiya, kin san kawun nan da ake faɗa da shi?" To matarsa zare mai ido take. Baba ta buge ta ce kan ƙara faɗa. Akan ido na ta masa. Kullum sai ya faɗa da mutane. To shi yasa dan a zauna lafiya, dan sai ga mutum ana mai abu yau, gobe zai kafa kyamara ya raddi, amma ko baya matarsa raddi, ko bayan ta bi mai malam, ba haka ba ne? Ta shiga gida ta cashe masa, amma ba zai kafa kyamara ba balle ya mata raddi. Amma wani abu na masa to raddi. Ka sa akwai wanda kana ganin bayaninsa ba za ka yi tunanin cewa wannan, saboda ba ma yadda ɗauki gurin da yake koyar da tsarki ko sallah ko itikafi ba, wannan gurin ya ba wa 'yan masallaci. Inda za a yanko shine zafin kan da Allah, ba haka ba ne? Amma matarsa ta mai yau ba raddi, ta mai gobe ba raddi, ta mai jibi ba raddi. In ya isa ya zo ya raddi a nan gurin, ba zai yi ba raddi, ba zai taɓa yiwa ba. To da haka mata sai a hankali. Wani sarki, matarsa ta takura mai, ya ce, "Ke, ki zo gida, an ki zo fada ki ga yadda ake yi mun." Ta zo fada, ya zauna akan karagar mulki, kowa ya zo ya zube, kowa ya zo ya zube. Ana koma gida kawai ta ci gaba da abin da take. Ya ce, "Ke, ko bai je fada kin ga yadda maza suke a gabana ba?" Ta ce, "Ba ranka ya daɗe, ai abin da zaka yi, yadda kake zo mun da daddare haka zaka je musu ka gan za su tsaya." Wallahi ta zai sarki ya haukaci. Da ba haka ba? Ta zai sarki ya haukaci. To shi sa mata sai a hankali. Da haka wani bawan Allah, ba mai malami ba ne, ya bayar da waɗansu shawara guda shida ga miji da mata in dai ana so a samu successful marital relationship, in dai ana son a samu alaƙa aure da ta yi nasara, to sai an sa waɗannan abubuwan guda shida. Abu na farko suka ce a samu abin da kira mutual understanding, fahimtar juna, ka fahimce ta, ta fahimce ka. Yanzu in kana da mata, ko iyayenta ba su kai ka sanin halinta ba, kai ma ko iyayenka ba su kai ta sanin halinka ba, sai an samu mutual understanding, ka fahimci matarka. Me yasa za ga Aisha, manzo Allah sallama ya ce da Aisha, "Na gane in kina fushi, na fahimce ki." Ai mutual understanding ne.
Ya ce in kina fushi, in ba kya fushi, kina shiri da ni, in za ki rantse sai ki ce wa rabbi Muhammad, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma in kina jin haushi na irin namiji da matan nan, sai dai ki ce wa rabbil Ka'aba ko wa rabbi Ibrahim. Waye rabbul Ka'aba? Waye rabbu Ibrahim? Waye rabbu Muhammad? Adadi shine Allah. Amma in tana dan jin haushi irin jin haushin miji da mata, sai da ce wa rabbi Ibrahim ko wa rabbil Ka'aba, amma ba ce wa rabbi Muhammad ba. Kaga wannan fahimtar juna ne. Lokacin da yan Habasha suka zo suna wasa da takobi, ai Aisha ta leko ta kafadar Annabi sallama kamar da ke cikin Bukhari, tana kalla. Manzo Allah zai juye ce mata, ya ishe ki? Ta ce a'a. Ya ishe ki? Ta ce a'a. Ya ishe ki? Ta ce a'a. Ta ce dalilin da yasa nake cewa bai ishe ni ba, dan mutane su gane matsayina a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan matsayin da kaga mata suna yi, matarka ta gida tana son ƙauna mata tana da matsayi. Yanzu idan ka zo matarka, ka kula in kana da mashin, babur ko mota, ba abin da matarka take so in za ta je unguwa, musamman gidan biki ko gidan suna, ka kai ta. Sannan ba za ta yadda ka kai ta ƙarfe 7 ko 8 ba, a'a, sai dai 11, 12, ƙarfe 1. Kun san me dalili? Kowa ya zo don a gane mijinta yana canta, gashi na har gidan biki yake kawo ta. Shi sa idan ka je za ka ɗauke ta, kamar iri na da bana jira, kafin minti 30 na sanar da ke ga nan zan taho. Wanda kuma zai iya wannan jiran, to ka sani za ta yi minti 15, minti 20 in ka je bata fito ba. Kun san me yasa? Ba abin da take, ta gama shiryawa, nan ɗakin za ta shiga ta ce shine ya zo, shine ya zo fa, shi ya zo ɗauka na. Wai a gane wai mijinta yana da ƙima, yana santa. To in kun fahimci juna a wannan, sai ka ringa mata abin da take so. Annabi sallama yakan akan abin hawa yakan tsaye tsuguna, matarsa ta taka kafarsa ta hau kan abin hawa. Yayi wa Safiya wannan. Ka kai ma ba laifi ka samu wata mota ka Peugeot 206, za ku tafi unguwa da amarya, ka je ka buɗe mata shiga nan, inda hali ma ka ɗan kaɗe mata, saboda su mata 'yan kwalisa ne, ba kamar mu ba ne. Sannan ka zagaya ka shiga kai ta. To a lokacin za ta cewa ita kamar an bata wannan duniya gaba ɗaya. Saboda mace ba abin da take so ta gani shine mijinta yana santa. Alfahari ba suke da juna. Matan manzala sai salama suka balle matan mu. Zainab binti Jahsh in tana so ta nuna matan Annabi matsayinsu, matsayinta, sai da ce zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ko fa iyayenku ne suka ba Annabi aure, gaba da gaba baban ke bayar, Annabi ya karɓa. Ta ce amma ni kuma daga saman bakwai Allah ya ɗauro aure na. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kaga Allah ne ɗaura auren. Da wannan take alfahari. Aisha kuma sai ce ya makin Allah, kai ne ka zo zaka yi kiwo da dabbobinka, nan wata gona ce, nan ga waɗansu gonaki an shiga an yi kiwo, amma nan wata gona ce da take lib lib lib, ba wanda ya shiga kiwo, a ina zaka je kai kiwo? Wata na nufin duk matan Annabi zawarawa ce, ita kadai zawarawa ne, ita kadai ce budurwa. A samu fahimtar juna, ka fahimci abin da matarka take so da abin da ba ta so, ka fahimci in kai mata kaza akwai damuwa, in ma kaza akwai damuwa, sai a zauna lafiya. Shine mutual understanding. To sannan ku sani, duk wani mutum da ka sani a duniya yana da halin da in kana mu'amala da shi ba za ka ji daɗi ba. Kowaye wata rasiya ma ba daidai ba. Sai ka ce to idan mutum ya ma, idan kika yi mijinki kama na fito, sai na ce a zaɓo min kaya. In an zaɓo min kaya, in ce a zaɓo min hula. In na sa hular, za ta zo duba da ce wannan ya hau saiti ko bai hau ba.
Matan guda ɗaya ce?
Mata na nace a ba kai zai kalle ni, ka kalle ni ka ce mata ɗaya garan ada, sai na koma Kano a ƙasa dan ban da amfani. To a samu sirri, ku ringa ɓoye sirrin ku, ku ringa sulhu a tsakaninku a karama kalla. In an yi wannan sai aure ya zauna lafiya. To a nan gurin nake cewa abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Wannan aure na Malam Sani Isa, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya tara su a cikin albarka, ya ba zuriya mai albarka. Allah ya ba wa uwar gida da amarya zaman lafiya. Wajibi ne malam ya mutunta uwar gida, dan uwar gida ce ta riƙe shi, a gan shi fes fes, a gan shi ya gagaru hukuma.
In nace ya gagari hukuma, ina nufin yana gaya hukuma maganar da bata wuce ka'ida ba kuma ana ƙyale shi. Na ka yi tafsiri yayi ko? A sannan uwar gida amarya ta gan shi face face, aka yi nemi aure aka yi, ita ma amarya ta kyauta da ta aure malam a matsayin malam. Da haka dukan suna buƙatar adalci, amma kar a manta da matsayin uwar gida. Ni na taɓa yin lecture, na ce ina da wata uwar gida sunanta No Go Area. Ina jin da yawa sun ga wannan. Yawa, da haka uwar gidan ne sai an kimanta ta, an mutunta ta, a girmama uwar gida. Amarya ma ta girmama uwar gida, amma ita kuma uwar gida ta mutunta amarya, kar ta wulaƙanta ta. Dala an gane ko? To in an yi haka auren zai zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Khadija ta rasu yakan sa a yanka dabba a yi romo ya aika ƙawayenta, kuma ya ce inna husnal ahdi min al-imani. To Allah ya ba da zaman lafiya a cikin wannan aure. Na ga masallacin matasa da yawa, duk wanda bai da aure a cikin matasan nan Allah ya hore mai yadda zai yi.
Amin.
Allah ya hore masa yadda zai yi. Masu mata ɗaya a cikin kuma Allah ya ƙara musu. Masu mata biyu in suna da buƙata Allah ya ƙara musu ta uku. Allah ya ƙara musu ta huɗu. Masu ta hudun kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon riƙewa. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da yin azumi ba aure. Allah ya raba mu da yin azumi ba aure. Allah ka raba mu da yin azumi ba aure. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.